Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel namu na Hausa Topics. Kamar yadda kuke ganin screen ɗin nan, a gurguje zamu shiga nan da kuke ganin screen ɗin nan ya nuna baki haka, wannan shi ake kira da wajen two step verification. So ni yanzu zan shiga cikin WhatsApp ɗina, suka nuna maka haka two step verification ba zai shiga ba sai na sa wannan two step verification nan. Sannan dalilin da yasa Facebook da WhatsApp gaba ɗaya suka yi wannan security shine saboda yan damfara da suke amfani da lambobin mutane suna zuwa. Misali, kamar yadda kuke gani dai a Facebook kam, yawanci masu amfani da Facebook suna gani yadda suke zuwa su canza sunan mutum na Facebook, sai su dinga amfani da shi wajen tura mutane abubuwan banza, ko kuma suna duban wani manyan mutane ne wanda kake sabga da su. In suka duba suka ga mutanen da kake mu'amala da su manyan mutane, sai su dinga tura musu request na kuɗi ko kuma wani abu ne makamancin haka. So sai saka Facebook da WhatsApp suka yi amfani da wannan dama suka kirkiri wajen two step verification. Shi wannan two step verification din, babu yanda za a ka shiga cikin WhatsApp din mutum ko da ka kirkiri number, sai ka sa wannan two step verification. To inda har WhatsApp ɗinka yana da two step verification ɗin nan, insha Allah ka kauce daga wancan matsala. Saboda haka, ga duk wanda suke son a nuna musu yanda zaka saita wannan two step verification din yau a cikin wannan bidiyon, mu je cikin wannan bidiyon mu gani. So first, idan ka shigo, abin da za su fara nuna maka shine nan a nan wajen two step verification ne idan har ka seta. So tunda yanzu za mu je mu seta, ni yanzu tunda nawa yana kai. So ni yanzu tunda nawa yana kai screen ɗin nan da kuke gani haka, tunda nawa yana kai, so kaga sai na rusa shi tukun da zan ƙara seta muku. Saboda haka bari mu je cikin screen ɗin nan rusa shi, sannan nuna muku step by step yanda kai ma zaka je ka seta naka. So yanzu bari na cire shi. So kamar yadda ke nuna muku a screen ɗin nan baki haka, dalilin da yasa shine saboda abin gaskiya is very secure, ba zai yiwu ku gan shi ba, sai saka suke nuna haka. So amma kai idan ka zo za su nuna maka komai da komai, kai za su nuna maka. Ni din ne da yake ina muku screen recording, shi yasa ba za su bani dama nuna muku ba. So first, idan ka zo cikin WhatsApp ɗinka, sannan WhatsApp ɗinka kar ka manta, ko GB WhatsApp ko normal WhatsApp ko wani kalan WhatsApp kake amfani da shi, procedure duɗe ne. Kai idan ma kana so ya baka sauƙi shine idan ka zo kawai ka je direct kan wajen status. Kana taɓa wajen status, idan ya haka, daga can sama za ku ga wasu yanka guda uku, sai ka shiga. Za ka ga wajen setting, so sai ka taɓa wajen setting. Ko da GB ne ma dai, idan har ga masu amfani da GB, za ka ga GB setting, setting daban. So ba GB setting za ka yi gaba, wajen asalin setting din za ka shiga. So idan ka shiga setting, sai ka je kan account ɗinka. Za ku ga gashi nan daga business tools, hey account, hey chat, sai notification. So sai ka je kan account ɗinka. So idan ka shiga account, zai nuna maka wajen privacy, security, two step verification, change number, request account info da kuma delete my account. Sai ka danna wajen two step verification ɗin nan. Gashi nan, bar ne muku zoom in screen din, za ku gashi nan two step verification. So sai ka danna. So bari danna sai mu shiga. So idan na danna haka, so ni tun da nawa yana kai already, za ku ga ya riga da ya maki. So yanzu bari na disable, sai na enable din kuma sai ku gani step by step. So yanzu bari, gashi na cire. Kuma kana canza pin already, in ka riga da kai kake so zaka canza pin, ka gwada a gaban wani yayi, so ga nan inda zaka canza pin nan a nan wajen kamar yadda kuke gani. Kuma email ɗinka ne kake so, misali wancan email ɗin ka rasa shi, kana so zaka canza email, ga nan inda zaka je ka canza email ɗinka in ka riga da already ka seta kenan. So yanzu bari mu je kan setawa mu da ba tare da ɓata lokaci ba. So na yi disable ɗin shi, gashi ne na nuna mun screen, sannan kuma daga ƙasan nan za ku gashi nan enable. So wannan shine inda zamu fara step na farko kenan. Sannan idan mun shiga ciki, zai nuna muku da ni a ina muku screen recording ne, so zai nuna muku baki cikin screen ɗin. Amma kai in ka zo naka zai nuna maka, tunda ba screen recording kake yi ba, kai naka zai nuna maka normal. So amma ka dinga bi step by step abin da nake ga a hankali, sannan kuma da yanda nake shiga, so kai ma insha Allah zaka je ka saita wannan abin ba tare da matsala ba. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kawai mu fara step by step abin da nake ga muku, sai ku bi. Idan na danna wajen enable ɗin nan da ƙasa, za su ce min na saka password ɗina guda shida. So kai ma shawaran da zan baka a nan wajen shine, idan har ka san lambar ka mai sauƙi ce, so kar ka sa abin da ya danganci lambar wayanka, kai ko mun wahalar lambar ka, domin su ɗin ma ai yan damfaran za su kirkiri namba ne sai su saka su yi amfani da shi. So idan har suka zo wajen sa two step verification, idan har suka ga akwai two step verification, za su dinga cikurkuɗa namba ne, biyun farko, biyun ƙarshe, biyun tsakiya ko shidan farko. Za su dai duk yanda za su yi sai sun gwada namban wayanka yaƙi kafin su nemo ta hanya. So saboda haka idan ka zo sai ta wannan security, kar ka yi amfani da namban wayanka, ka yi amfani da wani abu na daban na can gefe wanda bai danganci namban wayanka ba. So yanzu bari mu je direct. Yanzu ni bari in saita kawai, amma ni zan yi amfani da mai sauƙi tun da nuna muku zan. Za ku ga nambobin suna da nuwa, amma na san cewa ku kuna ganin screen ɗin nan baki ne domin screen record ne. Kuma na riga da na san irin waɗannan abubuwan da yawa muna yin su. Idan har ka zo abu in dai bai secure ne sosai, dai mutane kawai su ga baki in kana screen record. So amma abin da kake gashi yake da muhimmanci su bi. Yanzu zan maimaita. So idan har ka saka password ɗinka guda shida, za ka maimaita su. Abu na gaba, za su tambaye ka Gmail. In ka sa Gmail kuma still ma za ka maimaita. Dalilin da yasa ake buƙatar Gmail shine ko da a ce wuyan security naka da ka sa wuyan shi ya kai ya kawo har da ka kai ga mantawa, so za ka yi amfani da wannan Gmail ɗin domin dawo da wannan password ɗin naka da karsa. So yanzu ba tare ɓata lokaci ba, kawai zan saka Gmail ɗina. In na saka shi ma zan maimaita. So sai ka sa Gmail ɗinka wanda ka fi amfani da shi. In ka sa wanda ka fi amfani da shi, yanda a kawai Kana mantawa ma, still kawai zaka je ka dawo da abinka ba tare da ɓata lokaci ba. So idan na saka gmail.com, zan ƙara sa in sa gmail.com kawai. So fatan kuna jin daɗin wannan bidiyon. Sannan insha Allah shi ma na WhatsApp din, kamar yadda muka kawo muku wannan, shi ma na WhatsApp, na Facebook kai, sorry, shi ma na Facebook insha Allah za mu kawo muku shi a ba tare ɓata lokaci nan ba da jimawa ba. So idan na sa Gmail ɗina kawai na maimaita, da buƙatar kuma ka buɗe data domin sai da data zai. So kawai gashi nan, ban sani ba ko daga nan already sun riga da sun fara nuna muku. Dan wannan kaga a ban san kan wannan ko shi daga ina wani page ne za su fara nuna screen ba, amma dai ina kyautata san daga nan sun fara nuna muku, saboda mun riga da mun gama sai ta duk abu da sirrin mun riga da mun gama da shi. So za su ce "Two step verification is enabled." In ma ba ka kallo abin da za su rubuta nan kenan. In suka nuna ma haka, ka gama, kawai daga nan ƙasa akwai wani "Done", kawai sai ka danna. In ka danna "Done", kawai zai dawo da kai page screen ɗinka. Gashi nan, sai dai wajen canza pin da wajen disable da wajen canza email address ɗinka da kai register da shi. So ko da na koma kan WhatsApp ɗina, ba za su bani na shiga ba har sai na sa wannan two step verification, domin su tabbatar da cewa eh, lalle ni ne na seta two step verification a kai. So ina sa kawai zan ci gaba da amfani da WhatsApp ɗina a kamar da normal. So a Facebook ita ma insha Allah za mu kawo muku yanda ake setawa. Sannan idan kana so wanda za mu kawo na Facebook bidiyon kar ya wuce ka, ka danna subscribe, sannan ka buɗe alaman ƙararrawa, domin ta haka ne kawai yanda ko baka kan manhajar mu ta YouTube, muna ɗorawa za su sanar da kai notification. Kai kuma sai dai ka danna, zai kai ka direct kan manhajar mu, ka buɗe bidiyon sannan ka kalla. So idan ka danna subscribe, ka danna alaman ƙararrawa, ka danna mana like, domin dan ne kuke ba mu supporting ɗinmu da kuke sosai, muna jin daɗi. Mun gode, mun gode sosai. Sannan kafin mu haɗa wancan bidiyon na gaba, za mu so idan har ka wannan daɗin bidiyon, kai mana comment, sannan ka saurare mu kafin mu kawo shi. Insha Allah za mu kawo muku shi ba tare da ɓata lokaci ba. Mu haɗa bidiyo na gaba.